بنيتي بنيتي مقامها في مهجتي.
Allah yana so ke musulma ya tafiyar da dauɗa da datti da ƙazanta barinki, ya raba ki da miyagun ɗabi'u wanda za su cutar da lafiyanki, su cutar da addininki, su cutar da rayuwanki, ya raba ki da halaye ko ɗabi'u na fasikan mata ko matan jahiliya.
إن كان لي من بنيتي بنيتي كان لي من فتنة
Shi yasa aka ce ku rufe jikinku in za ku fita,
يا
lulluɓe dukkan jikinku, sannan kada ku bayyana tsaraici ko bayyana ado ko tabarruji irin na matan jahiliya na farko.
وخطوة سحرية
Sannan kuma Allah yana so ya tsarkake ku tsarkakewa.
وحينما تبسم لي تأسرني بالبسم.
Allah yana yi da matan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma wannan aya ta shafi dukkan matan musulmi. Ki tuna ke 'yar babban gida ce, gidanki mafi girma shine addinin musulunci, gidanki mafi daraja mafi ɗaukaka shine addinin musulunci. Allah yana so ke musulma ya tafiyar da dauɗa da datti da ƙazanta barinki, ya raba ki da miyagun ɗabi'u wanda za su cutar da lafiyanki, su cutar da addininki, su cutar da rayuwanki, ya raba ki da halaye ko ɗabi'u na fasikan mata ko matan jahiliya. Shi yasa aka ce ku rufe jikinku in za ku fita, ku lulluɓe dukkan jikinku, sannan kada ku bayyana tsaraici ko bayyana ado ko tabarruji irin na matan jahiliya na farko. Sannan kuma Allah yana so ya tsarkake ku tsarkakewa. Da wannan malamai suka ce wannan ya yi nuni ga manya-manyan fa'idodi guda biyu na sanya hijabi. Na farko, Allah zai tsarkake ki, ya baki kariya daga fasikanci da fasikai. Yayin da kika saka tufafin nan isassu, Allah zai kare ki daga dukkan masharranta, Allah zai kare ki daga fasikai. Allah ba zai saki wani ya yi ta'addanci akan mutuncinki ba, balle har a samu fyaɗe. Idan kun lura, galibin matan da ake musu fyaɗe za ku samu suna mata ne masu tabarruji, masu bayyana tsaraici, masu bayyana kwalliyansu, masu bayyana adonsu, masu bayyana jikinsu. Saboda haka shedan ko shedanin mutum sai ya samu dama a kansu. Amma muddin za ki ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ki rufe dukkan jikinki, tabbas za ki samu kariya, ba abin da zai same ki. Sannan Allah yana so ya raba ku da miyagun halaye, yana so ya raba ku da miyagun ɗabi'u, shine ya tafiyar da ƙazanta barinku. Kuma yana so ya tsarkake ku yanda za ku je lahira ba wata matsala sai shiga aljanna. Wannan aya mai girma tana nuni zuwa ga matsaloli guda bakwai. Matsala ta farko, ayar ta yi nuni akan wajibcin tsari, abinda muke kiransa kulle. Ma'anan tsari ko kulle ba a kulle mace a cikin gida ba fita ba. Abinda ake nufi da tsari ko kulle, ke mace wajibi ne a kanki, farilla ne a kanki, ki lizimta wa kanki zaman gida. Ɗabi'ar yawo ba ɗabi'ar matan kirki ba ce ba. Ya zamanto ba za ki bar cikin gidanki ba sai akwai inda za ki je kina da dalilin fita ɗin. Sannan ya zamanto kafin ki fita kin nemi izini, imma namijinki ko waliyinki ko mahaifinki ko duk wanda kike ƙarƙashinsa. Sannan ki nufaci inda kika nemi izinin zuwa, kuma kada ki ƙara da waɗansu wurare face an san za ki je waje kaza da kaza da kaza. Kuma idan kin gama ki koma ki zauna a cikin gidanki. Shine ma'anan kulle ko ma'anan tsari. Na biyu, ayat ta yi nuni ga wajibcin saka hijabi da lullubi akan ya mace musulma, yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, kada ku bayyana jikinku kamar yadda jahilan mata na farko suke yi, kada ku bayyana adonku kamar yadda jahiliyan farko suke yi, kada ku bayyana tsaraici ko kwalliyanku kamar yadda jahiliyan farko suke yi. Ayat ta yi nuni kenan ga wajibcin saka hijabi Da lulluɓe jiki akan mace musulma. Na uku, ayan ta ja kunnen ku ku matan musulmi, kada ku yi koyi da mata kafirai, kada ku yi koyi da ɗabi'an mata fasikai, kada ku yi koyi da ɗabi'an mata na jahiliya, jahiliyan farko da jahiliyan yau. Ki riƙa jin cewa a ranki ke musulma ce, ki koyi da dokokin musulunci, amma kada ɗabi'an turawa, kada ɗabi'an kafirai, kada ɗabi'an fasikai ya burge ku yadda muke ganin halin mata a yau. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kada ku bayyana tsaraicinku kamar yadda jahiliyan farko suke yi. Na huɗu, ayat ta yi nuni akan wajibcin tsaye da sallah. Wa aqimna salata, ku tsaye da sallah. Mata, ku kiyaye sallah, ku tsaye da sallah, musamman sallolin farilla. A san sallah kuma a riƙa yin sallah akan lokacinta, kuma a tashi a cikin dare a yi ƙiyamun laili. Na biyar, ayat ta yi nuni akan wajibcin ba da zakka. Allah ya ce wa atina zakata, kuma ku ba da zakka. Wannan ya gwada a sai mace tana iya yin arziki, tana mallakan arziki har ya zama zakka ya wajaba a kanta. To idan kin mallaki abin da ya kai ko abin da ya wajaba a fidda zakka, wajibi ne ki fidda zakkan. Na shida, ayat ta yi nuni ga wajibcin yin cikakkiyar da'a ga Allah da kuma da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce wa Allah wa rasula, kuma ku yi cikakkiyar da'a ga Allah da manzonsa. Daga cikin da'a da ya wajaba Allah, Allah ne ya umarce ku da lulluɓe jiki, ya umarce ku da sanya hijabi. Daga cikin da'a da za ku yi wa manzon Allah, manzon Allah ya umarce ku da lulluɓe jiki, kuma ya umarce ku da saka hijabi yayin da za ku fita. Na bakwai, ayat ta yi nuni zuwa ga hikimar saka hijabi, kamar yadda na ambata mana ɗazu, za a samu kariya daga fasikai, Allah zai tsarkake ku daga miyagun halaye da miyagun ɗabi'u, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai tsarkake ku daga zunubanku. Kenan daga abin da zai taimaki mace ta samu kariya, ta samu hijabi na zuciya, ta samu kariya daga aikata abin da ba daidai ba, ta samu kariya daga fasikai da miyagun mutane, shine ki lizimci hijabi. Allah zai tsarkake ki, Allah zai tafiyar da ƙazanta barinki. Aya ta huɗu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'zaina wa kana Allahu ghafurar rahima. Al-Ahzab aya ta 59. Allah ya ce ya kai wannan annabi, yana magana da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce ka faɗa wa matanka da ‘ya'yanka mata da kuma matan muminai. Ka faɗa wa matanka da ‘ya'yanka mata da kuma matan muminai gaba ɗaya, idan fita ta kama su kusanto da mayafayyansu, su ɗora a kansu, su rufe dukkan jikinsu. Wannan aya sai ta yi nuni ga cewa wajibi ne akan mace musulma idan za ta fita, tufan da za ta saka ta rufe tun daga kanta har zuwa idon sawunta, kuma ya zama tufan ya rufe hannunta har zuwa wuyan hannunta. Allah sai ya ce wannan shi zai sa a gane mata ne masu kamun kai, shi zai sa a gane ku mata ne masu mutunci, shi zai sa a gane ku mata ne muminai masu imani. Fala yu'zaina, ba za a cutar da su ba. Wannan yana daga cikin hikimar saka hijabi. Ki rufe dukkan jikinki, zai ƙara miki daraja, zai ƙara miki kwarjini, zai jefa tsoronki a cikin zukatan fasikai. Ba wanda zai samu iko ko tasiri na ya cutar da ke. Idan kin ga mace ta saka hijabi kuma Allah ya bar wani fasiki ya cutar da ita, dama bata saka hijabin saboda Allah ba, ko dai ta saka shi don ya taimaka mata wajen yin barna, Tunda ba rahoton da ba a samu. An samu waɗansu mata da manyan hijabi su je su yi sata a kasuwanni. An samu waɗansu mata da manyan hijabi amma kuma za su je su yi sakin layi su aikata fasikanci da barna. To yin mace ta zama haka, ai dama hijabinta ba na Allah ba ne ba, ba zai mata magani ko amfanin da ake fata zai yi ba. Amma matsayin za ki kiyaye dokokin Allah tsakaninki da Allah, ki rufe jikinki kamar yadda Allah ya ce, ki saka isasshen tufa kamar yadda Allah ya ce, ya zamanto kin saka hijabi, hijabi irin na shari'a kamar yadda Allah ya ce, kamar yadda manzon Allah ya koyar. Allah zai jefa tsoronki a cikin zukatan fasikai, ba wanda zai cutar da ke. Allah zai kiyaye miki mutuncinki, zai kiyaye miki martabanki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa kana Allahu ghafurar rahima, kuma Allah ya kasance mai gafartawa ne, Allah ya kasance mai rahama ne. Kamar dai ƙarshen wannan aya, Allah yana jan hankalin mata waɗanda baya sun yi sakaci, ba su kula da wajibcin hijabi ba, ba su damu da rufe jikinsu ba, ba sa kunyan Allah da manzonsa, yanzu kuma sun ji cewa lulluɓe jikin nan wajibi ne, farilla ne. Mai yiwa ki shiga damuwa, da ko ga halina, da ga yadda nake. Allah sai ya ce a babu damuwa, Allah ya kasance mai gafartawa ne, Allah ya kasance mai rahama ne. Ma'ana ki gyara, ki tuba, ki koma ga Allah, ki riƙa sa hijabi karɓaɓɓe da kyakkyawan niyya, Allah zai gafarta miki baya kuma Allah zai yi miki rahama. Wannan aya mai daraja tana nuni zuwa ga manya-manyan abubuwa guda uku. Na ɗaya, wajibcin saka hijabi akan dukkan mata musulmi, matan aure da waɗanda ba matan aure ba. In dai mace ta balaga, wajibi ne akan ta ta rufe dukkan jikinta idan za ta fita, da tufafi karɓaɓɓe a shari'a kamar yadda za mu yi bayaninsa a gaba. Na biyu, Allah ya nuna cewa saka lullubi da saka hijabi yana daga alamomin imani da mutuntakar mace da kuma kamun kanta. Duk wacce kika ganta ta rufe jikinta gaba ɗaya, ta kawo niƙabi ta saka, in mutum na da imani, abin da wannan zai nuna masa, zai gwada masa wannan macen mumina ce, wannan mace ce mai mutunci, wannan mace ce mai kamun kai wacce ba wargi ko wasa daga gare ta. Sako na uku, Allah yana gwada cewa yana daga manya-manyan amfanin hijabi ya kasance kariya, ya kasance garkuwa ga mace daga fasikai, yanda wani ba zai iya cutar da ita ba. Shi yasa Allah ya ce zalik adna an yi urafna fala yu'zaina. Ba za a cutar da ku ba, ba za a taɓa mutuncinku ba. Allah ba zai bar wani fasiki ya yi ta'addanci akan rayuwar mace ko mutuncinta ko lafiyarta in ta rufe jikinta kamar da shari'a ta ce. Na biyar, an karɓi hadisi daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Anna Asma'a binti Abi Bakarin dakhalat ala nabi sallallahu alaihi wa sallam wa alaiha thiyabun riqaqun fa'arada anha wa qala ya Asma'a inna al-mar'ata idha balagat al-mahid lam yasluh an yura minha illa hadha wa ashara ila wajhihi wa kaffaihi. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce wata rana Asma'a diyar Abubakar, Asma'a mun san cewa ƙanuwar Nana Aisha ce. Wata rana Asma'a diyar Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ta shigo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana sanye da tufafi masu haske, tana sanye da tufafi shara-shara wanda suke iya nuna jikinta. Abinda zai faru, fa'ara da anha, sai manzo Allah ya kau da ido daga gare ta, sai ya bar kallanta. Kun ga kanuwar matarsa ce a lokacin nan, ita ɗin shi annabi muharraminta ne, ita ma muharramarsa ce, tunda manzo Allah yana auren yatta.
Idan ko kana auren ya, ai ba maganan kallon sha'awa tsakaninka da kanwa, balle maganan aure. Amma sai manzo Allah ya kau da kanshi barin Asma don ya nuna ya kyamaci abin da ta yi, ya kyamaci irin tufafin da ta saka. Ita kuwa Asma'a tana ganin kanta yarinya ce karama, alhali kuwa ta balaga, ta fara al'ada. Tana ganin kanta budurwa ce, tana ganin kamar ba wajibcin rufe jiki a kanta. Shi yasa bata damu ba tun daga gidan iyayenta har ta zo gidan manzon Allah da waɗannan tufafi. Sai manzon Allah ya ce mata, ya Asma'a, ita mace idan ta fara al'ada, bi ma'ana idan ta balaga, baya halalta a ga ko'ina a jikinta daga fiskanta sai tafukanta. Ke mace musulma, ki ji wannan hadisi. Manzo Allah ya ce in mace ta fara al'ada, bi ma'ana idan mace ta balaga, baya halalta a ga ko'ina a jikinta sai fuskanta da tafukan hannayenta. Nan ma muka ce tafukan hannayen, in kin yi ƙunshi ki sa safar hannu. Tafukan sawayen, in kin yi ƙunshi ki sa safar kafa. Fiskar taki ma, cikan adonki da rufe jikinki shine ki sa niƙabi, ki rufe fiskar taki, domin shine mafi tsada a jikinki. Duk wanda ya ce yana son ki a duniya, fuskan ya fara gani ya ce yana son ki. A sai ta fi kowace gaba tsada a jikinki. Annabi ya ce mata, ya Asma, mace in ta fara al'ada baya halalta ga komi a jikinta sai tafukan hannunta. To shi yasa wani hadisi manzo Allah ya ce idan mace ta fito, duk abin da ya bayyana a jikinta bayan fuskanta da tafukan hannunta, duk abin da ya bayyana, manzo Allah ya ce wuta. Duk abin da zai bayyana a jikinki bayan fuska da tafukan hannu, manzo Allah ya ce wuta. Sai ki kalli jikinki, in kin fito gashin kanki a waje, annabi ya ce wuta. In kin fito wuyanki a waje, manzo Allah yana ce miki wuta. Kirjinki a waje yana cewa wuta. Kin fito da matsun hannunki a waje ko kuma sharaban kafanki a waje, duka manzo Allah ya ce wannan wuta. Daga nan za ku gane hatsarin da matan musulmi da yawa suke ciki a yau. Yau mace 'yar musulma za ta fito, ba maganan sharaban kafanta ba, gwiwanta ma ana kallo. Ba maganan tsintsiyan hannunta ba, cikin hammatanta ma ana kallo. Ba maganan gashin kai ko wuya ba, nononta ma ana kallo. Ta ɗauka wannan shine wayewa, wannan shine ci gaba, wannan ita ce rayuwa. Amma abin da annabi yake faɗa wuta, ɗabi'a ce da ke kai mace cikin wuta. Wannan nukɗa ta biyu kenan, wajibcin hijabi da ayoyi da hadisai da suka yi magana akan wajibcin hijabi. Nukɗa ta uku, kasuwan hijabi. Yayin da muka yi magana akan hijabi, wajibi ne gare ki, ke mace musulma, ki san cewa hijabi malamai sun kasa shi gida huɗu. Na farko shine akwai hijabi na zuciya. Idan mace bata samu imani ba, komin girman tufafin da ta saka ba zai hana ta sabon Allah ba. Mafi girman hijabi a samu tsoron Allah, shine zai taka wa mutum burki daga saba wa Allah, shine zai ingiza mutum wajen bin dokokin Allah. Amma da zaran an rasa takawa, an rasa tsoron Allah, to an rasa dukkan komi. Shi yasa ya wajaba akan iyaye su cusa ma 'ya'yansu imani da jin tsoron Allah. Ya wajaba akan malamai su cusa wa ɗalibansu, musamman mata, imani mai kyau da kuma tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan mace ta samu tsoron Allah, to nan ne hijabi na tufafi zai mata amfani, nan ne hijabi na cikin gida ko kuma kulle ko tsari zai mata amfani. Yadda na ishara ɗazu, mata nawa suke zina a cikin gidajen iyayensu ko suke zina a gidajen mazajensu? A sai kenan kulle a nan bai yi amfani ba. Mata nawa za su saka manya-manyan tufafi su yi lullubi, amma munafikai ne? Za a je a yi barna, za a je a yi fasikanci.
Sai kenan saka hijabi bai yi amfani ba. Abu na farko da ake nema, tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, a samu takawa. Kuma wannan ba zai zama dalili ba yanda wasu mata ke faɗa a yau, sai ta ce maka ai hijabi a zuci yake, hijabi tsoron Allah ne, wai don ya ba ta lasisi kuma ta riƙa yawo tsirara. Na'am, tsoron Allah shine farko, amma kuma tare da haka wajibi ne, farilla ne, dole ne, lazim ne ki rufe dukkan jikinki. Na farko tsoron Allah, hijabi na zuciya. Na biyu shine kulle, hijabi na cikin gida. Ki lizimta wa kanki zaman gida. Asali ga mace, kamar yadda na ambata, zama a cikin gida. Idan baki da aure, kina gidan iyayenki, ba za ki fita ba sai da dalili, kuma an san ina za ki je, kuma an yadda da wajen da za ki je yardajje ne, karɓaɓɓe, kuma ki nemi izini kafin ki fita, sa'annan kuma ki taƙaita kan inda kika nemi izinin. Malamai suka ce zai fi kyau ma idan har misali za ki fitan a baki ɗan rakiya, ko dai mijin ko wani wanda zai zama tare da ke, musamman irin wannan zamanin namu yanda abubuwa suka lalace. Mata da yawa sun shiga mummunan hatsari dalilin hawa abin hawa, ko dai babura ko NAPEP, ko dalilin fita ita kadai. To a samu wani taimako wanda zai ƙara kare mace, ya ƙara kiyaye ta. Wannan shine hijabi na biyu. Idan kina da aure kuma, ki lizimci gidanki, ba za ki fita ba sai da izinin mijinki, kuma an san inda za ki je, kuma waje ne karɓaɓɓe yardajje a shari'a, kuma kar ki wuce wani wajen in ba da izinin shi ba. Hijabi na uku shine rufe jiki ko kuma lullubi, kamar yadda muka yi bayani ɗazu. Idan za ki fitan, aƙalla ki sa dogon riga wanda zai rufe tun daga wuyanki har zuwa idon sawunki, wanda zai rufe har zuwa wuyan hannayenki. Sannan ki ɗauki babban hijabi ko himar ko mayafi ki lulluɓe daga fiskanki aƙalla zuwa gwiwoyinki, ya zama hannayenki sun ɓata a cikin hijabin ko a cikin ko kuma a cikin lullubin naki. Sannan kuma hijabi na huɗu shine aka ce kiyaye kai daga saba Allah Tabaraka wa ta'ala. A farkon jawabi na na faɗa mana cewa ma'anar hijabi kariya. To mu kiyaye kanmu daga dukkan sabubban sabon Allah. Duk abin da zai kusanta mu ga saba ma Allah din, mu yi nesa da shi, mu kare kanmu. Duka yankin tara, malamai suka ce wannan shine ma'anar hijabi. Yanzu kenan ke mace, abin da ake nema daga gare ki a matakin farko, ki samu tsoron Allah. A mataki na biyu, kiyaye kanki daga abubuwan da Allah ya hana. A mataki na uku, lizimtan cikin gidanki ko gidanku, ba za ki fita ba sai da izini, kuma sai akwai inda za ki je, kuma an yadda wajen zuwan, wato wanda babu hatsari ne a cikinsa. Sa'annan kuma na huɗu, ki tabbatar da ki rufe dukkan jikinki gaba ɗaya. Nukɗa ta huɗu, mun yi magana akan hijabi, mun yi magana akan himar. To yana da kyau mu yi magana akan hijabi karɓaɓɓe a shari'a ko kuma lulluɓi karɓaɓɓe a shari'a. Yadda na ishara ɗazu, wata za ta saka hijabin iya wuyanta, ana kiransa mini hijab. Wata kuma za ta saka amma cosmetic, wanda shi kansa ado ne, shi kansa kwalliya ne. Wani irin tufa ya kamata mace musulma ta saka an za ta fita? Wani irin hijabi ko himar ya kamata ki saka an za ki fita? Malamai suka ce tufan mace in za ta fita, ta tabbatar da ta kiyaye abubuwa guda takwas. Na ɗaya, ta nufaci Allah Tabaraka wa ta'ala da sanya hijabinta. Ki san cewa saka hijabi ibada ce, saka hijabi farilla ce. Ki ji wa ranki za ki saka hijabin nan domin Allah, don biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine matakin farko. Na biyu, hijabinki ko tufan da za ki saka yayin da za ki fita ya kasance kala ɗaya, an yakuna launan wahidan, ya kasance kala ɗaya.
Ko dai ya zamanto fari, ko ya zamanto ja, ko ya zamanto baki, ko ya zamanto shudi, ko ya zamanto kowane irin kala, amma dai kala ɗaya. Ba wanda yake mai fulawa fulawa ba, ba wanda yake da ado ko kwalliya ba. Ya zama tufa ne kala ɗaya, ba cosmetic ba, ba a matsayin tufa na ado ba. Idan kin saka tufa mai fulawa fulawa, to shi kansa abin da kika sakan ado ne ko kwalliya. Waɗansu matan ma sukan saka babban hijabi, amma a daidai kan ƙirjin mace sai a waɗansu fulawa ko wasu kyalkyali, wanda kyallin ne ma zai ja idon mutum. Ya zama launi ɗaya, ba na ado ba, ba na kwalliya ba. Na uku, an ya kuna sakhinan galiza, ya kasance tufa ne mai kauri, mai duhu. Komin girmansa idan share-share ne, ba ki rufe jikinki ba. Kamar yadda za a ga waɗansu mata sun saka tufafin, amma daga ta bayan tufan ana iya ganin kalan tufansu na ciki, irin tufan da ta sa na ciki, imma bes ne, imma breziya ne, imma siket ne, ana gani ta bayan wannan tufan da ta saka. To wannan komin girmansa ba ta rufe jikinta ba. Na biyar, tufan ya kasance mai faɗi ba matsatse ba, ya kasance mai faɗi ne sosai, mai girma, ba matsatse ba. Amma komin duhunsa, idan aka ɗinka shi matsatse yadda zai riƙa nuna suran jikin mace, wannan kamar ta fito tsirara ne. Waɗansu kan sa hijabi, gashi ya sauka har ƙasa da gwiwa, amma ya matse su, ana ganin komi na halittarsu, wannan kamar sun fito tsirara ne. Na biyar, ya zama tufan ya rufe dukkan jikinta tun daga kanta har zuwa idon sawunta. Kar ya zamanto guntu wanda zai nuna ko wanda zai bayyana wani sashi daga jikinta sama da idon sawunta. Ya zamanto mai tsawo ne wanda ya rufe ta gaba ɗaya. Na shida, kar ta shafa masa turare ko kamar yadda muka ambata a baya, kar ta yi sa wata alama kamar takalmi mai ƙara ko abin da zai gwada cewa ita mace ce idan tana tafiya. Na bakwai, kar tufan ya kasance yana kama da tufafin kafirai. Ko da ya rufe jiki, idan yana kama da tufafin kafirai, ya zama kaman kwaikwayon kafirci, ya zama kaman kwaikwayon kafirai. Na takwas, kar ya kasance tufafi ne irin wanda maza suke sawa. Idan tufafin maza ne, komin girmansa, nan ma kuma an sa ma Allah Tabaraka wa ta'ala. A taƙaice, hijabin da zaki saka, ki tabbatar da ya cika waɗannan sharuɗa da muka ambata yanzu. Na farko dai, ki tabbatar da cewa kin saka ne saboda Allah. Na biyu, ya kasance kala ɗaya, launinsa kala ɗaya ne. Na uku, ya kasance mai duhu, mai kauri. Na huɗu, ya kasance mai faɗi ba matsatse ba. Na biyar, ya rufe dukkan jikinki tun daga sama har ƙasa. Na shida, kada ki shafa turare ko takalmi mai ƙara wanda zai bayyana ki idan kina tafiya. Na bakwai, kar ya zamanto tufafi ne irin na kafirai. Na takwas, kar ya zamanto tufafi ne irin na maza. Nukɗa ta biyar, yayin da muka ce wajibi ne akan mace ta saka hijabi, wajibi ne akan ta in za ta fita ta yi lullubi, to tilasta wa mace saka hijabi da yin lullubi da rufe jiki nauyi ne wanda yake kanwa. Addinin Musulunci yana kallon tilasta wa mata lulluɓe jikinsu da saka hijabi nauyi ne wanda yake kan jinsin mutane guda uku ko huɗu. Na farko, iyaye. Iyaye, ku ji tsoron Allah, ku daina barin 'ya'yanku mata, musamman budurwaye, suna fita fita irin wadda yake na ƙazanta da bayyana tsaraici. Ku hana 'ya'yanku mata fita da gele. Ku lizimta wa 'ya'yanku mata rufe dukkan jikinsu in za su fita. Nauyi ne wanda Allah zai tambaye ku. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku tsare kanku kuma ku tsare iyalanku daga wuta. Nauyi ne akan uba, nauyi ne akan uwa a tabbatar da An lizimta ma yara mata rufe jikinsu in za su fita. Na biyu, nauyi ne wanda yake kan mazaje. Yayin da mace ta yi aure, baya halarta mijinta ya ƙyale ta tana fita da gyale ko ƙananan tufafi. Wajibi ne ya lizimta mata rufe dukkan jikinta da yin lullubi da saka hijabi. Ƙyale mace tana fita a halin bayyana tsaraici yana a ma'anar rashin kishi, wanda manzo Allah ya ce da yusi ba zai shiga aljanna ba. Waye da yus? Wanda ke ganin barna tsakanin iyalan gidansa ya tabbatar da barnan, ba zai kau da barnan ba. To a wannan gaban ma muna kira ga mazajen a ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Matanmu da 'ya'yanmu amana ce a hannunmu. Allah zai tambaye mu a ran tashin kiyama. Yanda za mu lizimta musu yin sallah da yin azumi, haka ya zama wajibi mu lizimta musu sanya hijabi. Wannan wajibi ne a shari'ance. In an samu sakaci, za a musu tambaya wajen Allah ran tashin kiyama. Na uku, nauyi ne wanda yake na hukuma. In hukuma ta kasance musulma, yanda za a kafa dokoki wanda za su sa a zauna lafiya, a kafa dokoki wanda za a magance ta'addanci da barna, haka ya wajaba kuma a lizimta wa mata rufe dukkan jikinsu in za su fita. Shine zaman lafiyan matan, shine zaman lafiyan al'umma, shine zaman lafiyan hukumar. Shi yasa yanzu a ta wasu makarantinin boko za a ga ana ɗaukan wannan mataki. In mata sun zo da irin tufafin da bai dace ba, tun daga gate ake tsare su. Yanzu a nan Bauchi, misalin Polytechnic ta Federal ɗin nan, an samu lokacin da, ko kuma kila ma har zuwa yanzu ana wannan ƙoƙarin, tun daga gate in mata sun zo da tufafin da bai kamata ba ana tsare su. To ta hanyar makaranti ne a lizimta wa mata ɗin. Ba za karanta gani sa tufafin da ya kamata a shari'ance. To amma yanzu idan kun kalla hatta makarantunmu na Islamiyya, za a ga irin shigan da mata suke bai dace ba, irin tufafin da suke sawa bai dace da addinin ba. To nauyi ne na hukumomin makaranti ne da hukumomi na gwamnati. Amana ce wanda Allah zai tambaya a ran tashin alkiyama. Sannan ke mace ki san cewa kiyaye jikinki wajibi ne, farilla, kamar yadda muka yi nuni ɗazu. Ina ga da yake lokacin na ta kan hararanmu, kuma yanzu kusan awa guda kenan har da minti 3 ina wannan jawabi. Cikin sauri bari mu kalli tasirin hijabi da amfaninsa da kuma fadalansa. Ke mace musulma, yayin da kike sa hijabi, ki riƙa ji a ranki cewa kina da'a ne ga Allah da manzonsa. Ibada ce mai girma wanda Allah zai baki lada a kai. Biyayya ce ga Allah, Allah ne ya ce ki rufe jikinki. Biyayya ce ga manzon Allah, manzon Allah ne ya ce ki rufe jikinki. Wannan shine fadala ko fa'ida na farko, biyayya ce, da'a ce ga Allah da manzonsa. Na biyu, lulluɓe jiki yana daga alamar cikan imani, yana daga alaman gaskiyan imani. Na uku, rufe jiki da yin lullubi yana nuna mutuntakar mace da kuma kunyarta. Ana nema ki kasance mai mutunci, ana nema ki kasance mai kunya, wanda kunya shine ke alamta cewa kina da imani. Manzo Allah ya ce kunya da imani an gwama su suna tare. Idan aka ɗauke ɗayan to babu ɗayan. Da zaran ba imani ba za a samu kunya ba, da zaran kin zama mara kunya to ba ki da imani. Na huɗu, saka hijabi yakan samar wa mace kwarjini da mutuntaka da kima, ba ga Allah kawai ba har ga bayan Allah. Za a na ganin mutuncinki, za a na ganin kwarjininki, za a na ganin darajanki, za a na ganin martabanki, za a na ganin kimarki. Duk inda kika je ba wanda zai walakanta ki. Na biyar, lullubi da saka hijabi yana daga cikin alamomin da suke bambanta tsakanin mata na gari da kuma mata fasikai. Tsakanin mata na gari da kuma mata fasikai. Da yanzu misali za a tara mata 100, a ce mutum ya ware wanne ne na gari wanne ne fasikai, daga alamomin da zaka gane a fili wacce ta rufe jikinta ta yi lullubi isasshe, alama ce ta cewa ita ce ta gari. Amma idan mace ta bayyana tsaraicinta, ta bayyana adonta, alama ce ta cewa ita ɗin fasika ce.
Shi yasa aka ce miza hijabi wani irin bambanci ne wanda ke bambance tsakanin musulmar kirki da musulma ta banza. Na shida, saka hijabi wani irin ganuwa ne mai ƙarfi, garkuwa ce amintacciya wanda za ta tsare mace daga fasikan mutane da miyagun mutane. Ɗazu mun karanta muku ayar baya, zalika adna an yi urafna fala yu'zaina. Daga kariya da zaki samu in kin fita, in kin rufe dukkan jikinki, Allah ya miki lamunin, ya miki alkawarin zai kare ki, ba wani abin da zai cutar da ki. Na bakwai, saka hijabi tafiyar da ƙazanta ne da miyagun ɗabi'u da dauɗan jahiliya daga matan musulmi. Sannan kuma saka hijabi hanya ce da Allah zai tsarkake ku daga zunubanku, ku samu dacewa da tsira a duniya da lahira. Wannan a taƙaice yana daga cikin fa'idodin saka hijabi. Nukɗa ta ƙarshe wanda a kanta zan tsaya, illolin bayyana tsaraici ko kuma illolin ƙin lulluɓe jiki ko saka hijabi. Na farko, yayin da mace ta fito bata rufe dukkan jikinta ba, bata saka hijabi ba, ta san ta saba wa Allah da manzonsa, kuma ta yi tawaye ne ma dokokin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar ta yi tawaye, ta yi kunnen uwar shegu wa shari'ar Allah da dokokinsa. Na biyu, bayyana tsaraici ga ɗiya mace alama ce ta ɓacin imani ko ma rashin imani. Na uku, bayyana ado da tsaraicin mace alama ce ta cewa ba ta kunyan Allah, ba ta kunyan mutane. Na huɗu, bayyana tsaraici daga ya mace abu ne wanda yake rushe darajarta, yake rushe kimanta, yake rushe martabanta, kamar ta zama ballagaza kenan wacce ba ta san mutuncin kanta ba. Na biyar, bayyana tsaraici ga ya mace kamanta kai ne da kafirai da kuma fasikai. Na shida, bayyana tsaraici ga ya mace bijirar da kai ne ga yanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai ƙi ta, zai yi fushi da ita, kuma zai la'ance ta. Na bakwai, bayyana tsaraici ga ya mace hanya ne ko dalili ne da za ta bijirar da kanta ga fasikan mutane, lalatattun mutane. Yanda muka yi ishara ɗazu, yana daga abin da ke haddasa samuwar fyaɗe akan mata. Na takwas, bayyana tsaraici daga ya mace yana nuna cewa tana daga cikin jama'ar shaiɗan, wanda Allah ya faɗa mana cewa shaiɗan da mutanensa hasararru ne a duniya da lahira, kuma 'yan wuta ne. Na tara, bayyana tsaraici daga ya mace yakan sabbaba mala'ikun Allah su tsine mata. Haka manzon Allah ya ce, in mace ta fita ta bayyana tsaraicinta, mala'ikun Allah suna tsine mata. Na 10, bayyana tsaraici zai sa mace ta yi mummunan ƙarshe, kuma ƙarshe a shiga cikin wuta. Na 11, idan ana ganin kamar wayewa ne, to komawa ce cikin jahiliya na farko, an koma rayuwar dabbanci kenan da rashin mutuntaka. A taƙaice akwai abubuwan faɗa da yawa, amma dai masu hikima suna cewa khairul kalami ma qalla wa dalla. Ina fata waɗannan kalmomi da na gabatar mana su za su kasance alheri gare mu, da fata za su ƙarfafa mana gwiwa wajen kula da hijabi da lullubi da kuma rufe dukkan jikinmu. Waɗanda ba sa saka hijabi ko ba sa kula da kansu, da fatan wannan ya zamanto tsawatarwa, ya zamanto jan kunne yadda za ku kasance mata na gari. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana albarka mu da ku gaba ɗaya. Allah ya gafarta mana kurakuranmu, ya gafarta mana zunubanmu. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحمل بنتي عاليا بأذرعي كالنجمة، أسألها من جاءكم؟ تقول جاءت جدتي، وجاء جدي راشد، وخالتي وعمتي. مهلا أيا صغيرتي، هل جاء كل الأسرة؟ وحينما أغفو تماما بعد أكل الكبسة، تجيئني مسرعة توقظني من غفوتي.